Kamar da shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. To, Barista Nasir Sa'id, shari'o'in nan da kotun ɗaukaka ƙara na zaɓe suka saurara na jihar Kano da Zamfara da kuma Filato ya kawo cece kuce a cikin Najeriya. A jihar Kano dai magana ce ta cewar an sauke gwamnan da ke riƙe da mukamin yanzu, wato Abba Gida Gida, ko da ce zai ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Amma a Zamfara kotun ɗaukaka ƙara cewa ta yi a sake zaɓuka a waɗansu ƙananan hukumi guda uku na jihar, inda aka yi amfani da wasu na'urori wurin tattara ko tabbatar da ƙuri'u, wanda kotun take ganin ba daidai ne a haka ba, kamata a ƙirga su ainihin ƙuri'un. Can ma ba mamaki za a iya zuwa ɗaukaka ƙara, domin ɓangarorin guda biyu, wato APC da PDP, yana yawa suna da abin da suke ganin ba a yi daidai ba a wurin wannan shari'a da aka masu. Jihar Filato ma an soke gwamnan, an ce ma hukumar zaɓe ta miƙa ma wani takardar shaida cewa shi ya ci zaɓe. Can ma ana ganin za a garzaya zuwa kotun koli. A dunkule, shin akwai hujja shari'o'in nan da aka yi na kotun koli su kawo cece ku ce, ko kuwa an yi amfani bisa ga kundin tsarin mulki da dokokin zaɓe da alƙalai suke amfani da su gurin yanke hukunci?
Yawa, to idan mu soma daga misali shari'ar jihar Kano, inda gabanin haka tribunal ta soke zaɓen shi Abba Kabir Yusuf saboda ƙuri'u da ba su cika ƙa'idojin da dokan zaɓe ya ce dole sai an sanya musu hatimi na ita hukumar zaɓe da kuma kwanan wata da sa hannu ba, wanda aka ci ba kimanin ƙuri'u 165,000, wanda hakan ya ba shi gwamnan APC rinjaye akan ƙuri'u. Kuma kotun ta tabbatar da kan cewa tunda shi ne yake da ƙuri'u masu rinjaye, to shi ne ya kamata a ce an ba shi certificate of return, sannan kuma shi ne Nasiru Gawuna, sannan na APC, sannan kuma shine halastaccen gwamna na jihar Kano. Baya ga haka, akwai korafi da su 'yan jam'iyyar APC suka yi a wancan lokacin kan cewa shi Abba Kabir Yusuf ma ba ɗan jam'iyya ne na NNPP ba, saboda haka bai cancanci a ce ya yi takara ba. A kotun ƙasa, tribunal ta yi watsi da wannan roƙon. Sun fake kan cewa abin da ya shafi tambaya na ɗan jam'iyya ko kuma ba ɗan jam'iyya ba, kotu ba ta da hurumin ta yi wannan hukunci. Abun da ya faru a nan Court of Appeal, ma'ana kotun ɗaukaka ƙara, banda cewa Gawuna shine ya ci zaɓe, ita kotun ɗaukaka ƙara ma ta ce shi Abba Kabir Yusuf ma ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a lokacin da aka yi zaɓe.
Wanda kotun ƙasa, wato tribunal ta farko, ba ta amince ma da wannan ba, amma kotun ɗaukaka ƙara ta amince cewa shi ba ɗan jam'iyya ba ne.
Shi ba ɗan jam'iyya ba ne, kuma tun da shi ba ɗan jam'iyya ba ne, bai cancanci ma a ce ya tsaya takara ba. So idan muka kalla menene madogaran kotun ɗaukaka ƙara akan wannan da kuma su waɗanda suka ɗaukaka suka yi cross appeal, shine suna cewa tambayan da suka gabatar ma kotu tambaya ne da ya shafi fassara ko fashin baki akan sashi na 177 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya kawo ka'idoji, sharuɗan da sai ka cika. Na farko ka zama ɗan jam'iyya, ai na farko ka zama ɗan an haife ka a Najeriya. Na biyu ka zama ka kai shekaru 40 ko 35 kamar yadda sashin ya tanadar. Sannan ka yi karatun da ya kai ma at least school leaving certificate. Sannan kai ɗan jam'iyya ne, kuma wannan jam'iyyan ita ta yi sponsoring ɗinka.
Ta gabatar da kai.
Gabatar da kai. To a nan sun ce bai cika wannan sharaɗin ba, ma'ana shi takaddan da suka samo daga INEC, tunda dokan zaɓe sashi na 77 ya ce kowace jam'iyya dole ta gabatar ma hukumar zaɓe takaddun memba nata, at least Kimanin kwana 30 kafin zaɓe. A wannan takaddun da aka gabatar babu sunan Abba Kabir Yusuf a ciki. Wannan shine dalilin da kotu ta ce to ai tunda a lokacin da aka gabatar da waɗannan takaddu babu sunan shi a ciki, ai bai ma cancanta ya yi takara ba. Mu muna a fahimta na shine wannan abin da kotu ta yi, ta yi shi ne akan dogaro da wannan sashi na 177 wanda bai kauce ma abin da doka ya ce ba. In sunanka baya cikin membership na jam'iyya, baka cancanta ba. Na ga wasu suna ta tsokaci akan cewa ai kotun ta faɗa a case ɗin Peter Obi da a inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC suke kalubalantan shi kan cewa bai ma cancanci ya shigar da karan da ya shigar gaban Election Petition Tribunal na shugaban ƙasa ba. Amma idan muka kalli case ɗin Abba Kabir Yusuf da kuma case ɗin Peter Obi, abubuwa ne mabambanta. A case ɗin Abba Kabir Yusuf bai cika sharaɗin da tsarin mulki ya tanadar na sashi na 177 ba. Amma a wancan case ɗin Peter Obi ana magana ne akan cewa Peter Obi sun tabbatar da shi memba ne na Labour Party. Kawai abin da suke kalubalanta shine a lokacin da ya fita daga jam'iyyar PDP a 25 ga watan Mai ya koma jam'iyyar Labour Party 27 ga watan Mai, wannan tazaran bai cika wata ɗayan da doka ya ce a gabatar da wannan list na members ba. So dogaran da kotu ta yi a wancan shari'a ba daidai ba ne. Hukuncin kuma da ta yi a nan ta dogara ne da kundin shari'ar tsari na ƙasa, wanda hakan adalci ne in dai za a bi abin da doka ya ce a kuma yi hukunci akan abin da doka ya ce. Su 'yan jam'iyyar, abin da ya kamata al'umma su gane shi ne, su 'yan jam'iyyar NNPP akwai kuskure tun daga farko da suka yi. In kun san sunan shi baya ciki, me yasa a lokacin da ake ya kamata a kai, me yasa ba ku duba ba? Ko kuma shi mashawartan shi, me yasa ba su ba shi shawara akan sun sa ido akan sunan shi yana cikin membership din da na jam'iyya kafin a gabatar ba? Wannan abubuwan da Court of Appeal suke yi suna ƙoƙarin su dawo ma 'yan Najeriya da martabansu ne, saboda ba daidai ba ne a ce 'yan jam'iyyu suna kama karya su ɗauko wannan su ba tare da cika sharuɗa ba.
Kuma irin wannan ya faru a jihar Zamfara a lokacin da aka rushe duk zaɓen 'yan jam'iyyar APC lokacin aka ba PDP ko?
Wannan haka yake. Yanzu mu kalli misali a wancan lokacin, ba na son na ja dogon lokaci, saboda idan ka kalli case ɗin da ya fa ita na jihar Plateau, shi kuma menene ya sa aka rushe zaɓen? Dalili ne a bayyane. An ce akwai umarnin kotu na kan cewa su yi sabon zaɓe na Congress da za su zaɓi shugabanni na ward da local government da kuma statutory delegate, wanda ba su bi wannan umarnin ba gabaki ɗaya. Sai suka yi a wasu yankuna kamar local, a cikin local government 11 suka yi a wasu daga ciki, wasu ba su yi ba. Kuma kotu ta ce a tun da ba ku bi wannan ba, ai babu yanda za a yi a ce kun ma cika sharuɗan zaɓe. Amma duk da ina da fahimta kan cewa in mun kalli yadda su zaɓen abin da ya faru a gaban shari'a shine sun dogara ne akan cewa ɗan takarar jam'iyyar PDP bai cancanta ba, he was not qualified to contest the election, ma'ana bai cancanta ba ya tsaya takaran a lokacin da aka yi zaɓen. Amma mun ga a tsarin mulki a sashi na 134 na Electoral Act ya ce idan ɗan takara ba bai cika sharuɗan da tsarin mulki na ƙasa, ma'ana constitution, ya ƙayyade ba ne, ba za ka iya cewa ɗan takara bai cancanta ya tsaya takara ba. Kuma in ba a wannan, in muka kalli tsarin mulki na Najeriya sashi na 177, babu inda aka ce rashin bin umarnin kotu yana daga cikin dalilin da zai sa a ce ɗan takara bai cancanta ba.
Amma kuma kotuna in ba a girmama su, suna kyamatar, suna nuna damuwa, suna nuna hushi Cewa duk abin da za ka kitsa, in baka bi umarnin kotu ba, ba zai tasiri ba, babu albarka a cikin shi ko?
Wannan in muka kalla sigar da kotun ta bi, ta yi ne domin ta dawo da martaban kotu ita kanta, saboda ba daidai ba ne 'yan siyasa da wanda suke riƙe da madafun iko su dinga yin madoka karan tsaye ko da yaushe. Da yana da kyau, kamar yadda muka gani a Zamfara. Ai a Zamfara shi ma karan tsayen ne aka yi a 2019. Abdulaziz Yari ya sa jam'iyyar APC a ƙarƙashin shugabancin shi na jiha su ne suka gudanar da zaɓen primaries na jam'iyya, saɓanin abin da dokan zaɓe ya ce. Kuma ya ruga kotun jihar Zamfara ya nemi umarni kan cewa a tilasta ma hukumar zaɓe ta ansa wannan sunan ɗan takarar, duk da bai cika ƙa'ida ba. Kuma a wancan lokacin mun ga irin hoɓɓasa da hukumar zaɓe ta yi ta ƙi karɓan sunan, sai da ya je kotu, kotu ta ce a karɓa. Da su kuma sa ɓangaren Sanata Kabiru Marafa ba su gamsu ba, suka je kotun ɗaukaka ƙara. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar kan cewa abin da ɗan takarar da wannan state faction na APC suka zaɓa haramtacce ne, saboda ba su suke da haƙƙin su zaɓi ɗan takara ba. National body su ne suke da haƙƙin su tura waɗanda za su gudanar, ba state executive ba. Kuma wannan sakamakon ƙin bin wannan doka, Court of Appeal ta rusa. Sannan da aka je Supreme Court, Supreme Court ta tabbatar kan cewa rashin gudanar da zaɓen da aka yi akan ka'ida ya sanya shiga takara ma da 'yan jam'iyyar APC suka yi haramtacce ne, duk ƙuri'un da aka yi kaɗa musu haramtacce ne. Kuma kotun ta ba da umarni kan cewa a baiwa 'yan takarar da suka cika ka'ida suka kuma samu majority of the lawful votes da aka yi casting. Shi yasa shi ma Bello Matawalle har ya samu ya zama gwamna. Sannan mu dawo kan jihar Zamfaran ita kanta. A wannan shari'an da aka gaba da Court of Appeal din ta gabatar, shari'an da in muka kalla ita shari'ar jihar Zamfara, za mu iya cewa kotu ta yi dogaro da hukuncin tribunal da kuma Supreme Court akan case ɗin PDP da suka shigar da Bola Ahmed Tinubu, tunda a wannan hukuncin an tabbatar kan cewa hanya ɗaya tilo da ya halasta za a iya tattara ƙuri'un zaɓe shine ta hanyar da doka yadda da shi, ma'ana hanyar daga polling unit, in an hada result din, daga nan kuma za a je ward level, daga nan kuma za a je local government, ba ta hanyar yanan gizo, ma'ana IReV, da guidelines na zaɓe ya tanadar ba. Amma idan muka kaman tsare-tsare da kuma domin taimaka ma ma'aikatan zaɓe. Amma idan muka kalli shi kanshi wannan hukuncin, za mu iya cewa kaman akwai buƙata a nan gaba, saboda idan muka ga abubuwan da ma'aikatan zaɓe suke yi idan an zo wajen collation na result, kamar zaɓuɓɓukan da suka gabata irin su Kogi da Bayelsa da kuma Imo, mun ga yadda 'yan jam'iyyun adawa wanda ba su suka ci ba sukan kai korafi a gaban ko dai returning officer akan cewa wannan sakamako da aka hada aka kawo nan ba shine abin da ya faru a polling unit ba. Su kuma waɗannan mutane sukan fatali da wannan buƙata, kawai su ci gaba da haɗa ƙuri'u. Wanda idan muka kalla dalilin da ya sa aka kawo ita wannan bimodal voter accreditation system shine bayan ta tantance 'yan takara, akwai sharaɗi kan cewa result sheet da aka kada na polling unit a ɗauki hoton shi, sannan a tura ma ita wannan IReV ɗin. Idan an tura, idan an samu matsala, saboda dalilin da yasa aka yi hakan shine idan an zo bayan an gama tattara zaɓe, wani lokacin kafin a je ward a haɗa result, za ka ga ko dai an zo da 'yan ta'adda in jam'iyya ba, in wasu 'yan bangan siyasa wanda suke kan madafun iko ba su suka yi nasara ba, sai ka ga an zo da 'yan daba an ƙwace waɗannan sakamakon an yayyaga. Shi yasa aka ce a sanya a yi hoton wannan result na polling unit a ɗora shi akan IReV, saboda idan an rasa wancan, su ma'aikatan zaɓe za su iya dogaro da shi su har haɗa sakamako. So idan muka kalli shi abin da ya faru a jihar Zamfara, kotu ta ce ba daidai ba ne A dogara da wannan sakamakon da aka dora a kan IReV, sannan a haɗa sakamako, wanda hakan ya faru saboda a result ɗin da shi APC suka kawo ya nuna kamar akwai magudi. Sai su suka ma'aikatan zaɓe da kuma wasu result ɗin ma ba su isa inda ya kamata suka yi ba, suka koma suka kalli wannan abubuwan da aka saka a IReV, suka yi downloading, sai suka hada. Kuma in mun kalla, margin ɗin ba yawa yake da shi ba, sai dai akwai wajajen da ba a yi zaɓe ba. Shine da aka hada sai aka ce a je a sake zaɓe. An soke ita return certificate da aka bashi, amma a sake zaɓe a waɗannan ƙananan hukumomi guda uku. So a nan gaba muna tunanin irin waɗannan abubuwan, in muka kalla kaman abin da ya faru kenan a jihar Nasarawa, suka dogara da wannan abubuwan da aka yi su sakamakon da aka saka a IReV, sannan suka sake lissafi, sai suka bai wa ɗan jam'iyyar PDP nasara. A wancan lokacin ba mu ga 'yan jam'iyyar adawa sun fito suna alawadai ba, amma a wannan lokacin da yake ya shafe su, sun zo suna alawadai, suna jefa ma masu shari'a da kotuna kalamai na ban takaici. Ya kamata 'yan siyasa su yi hattara, su gane shi Allah shi ke ba da mulki kuma shi ke kwacewa, kuma su natsu idan an zo zaɓe, masu zaɓe su tabbatar da abin da ya kamata a ce an yi shi daidai, sannan a ilmantar da masu zaɓe da kuma su kansu ma'aikatan zaɓe. Saboda in muka kalli kamar yadda na faɗa na Kano, jihar Kano, abu ne na ban takaici. Tabbas masu zaɓe Abba Kabir Yusuf suka zaɓa, amma rashin cika sharuɗan zaɓe da kuma da dokoki na ƙasa ya sa yanzu watakila sai dai mu ce Allah kyauta.
To, Kuma Salihu Ɗan Tata, wato bisa gabanin da Barista Nasiru ya yi, kamar akwai alamar cewa shari'o'in nan an bi doka da ka'idar da kundin tsarin mulki da kundin zaɓe ya tsara. Illa dai yana ganin cewa shi kashe kundin zaɓen da kundin tsarin mulki akwai wani gyara da ya kamata a yi masa domin ya dace da halin da yanzu aka gani a ciki. Alal misali, tsarin nan ko kimiyyar nan ta IReV ya kamata a ce a bata wani ƙarfi a doka ya yi tasiri, domin shi zai raba gardama akan abin da takarda ta kawo na zaɓe da kuma abin da a zahiri aka yi a gurin zaɓen. Don haka yanzu a Zamfara bambanci da aka samu shine akwai bambanci tsakanin abin da IReV ɗin ta ce da kuma takardun zaɓen da aka kawo aka ce a ƙirga, don hukumar zaɓe ta ga babu natsuwa, ba hankali a cikin ƙuri'un nan, shi yasa bata dogara a ƙuri'un ba, ta koma akan IReV domin ya tabbatar mata shi menene aka yi a gurin zaɓukan nan. Amma kana jin waɗannan kurakuran za su iya taimakawa a zo a yi gyara ta yadda za a ƙara inganta zaɓen a nan gaba, tun da sauran zaɓukan nan dai an bi dokoki kai da fata ba tare da an karkata kan wani abu ba?
Na farko, mun ka duba laifukan gida biyu ne. Akwai laifukan jami'oyin, wato fatuttuka. Akwai abin da ake kira internal administration democracy, wato tafiyar da al'amuransu. Daga nan ne ake samun matsalolin ɗan takara, shi ne ya shafi irin na Kano. Amma mun ka zo na Zamfara, to wannan na'urori kimiyya na zamanin nan daga ma'aikatan zaɓe ne na kasa, saboda ba za a ce wai zaɓen 2023 wanda an ka fara shiri tun da lokaci, duk da cewa sun samu matsaloli na wurin fitan kuɗi daga bankin tarayya na wurin samo waɗansu lokacin da zaɓen 2023 ya gabata ba. Wato in ita kanta ma'aikatan zaɓe ta gyara, ba za a samu wa'annan matsalolin ba. In mun ka duba shari'an Zamfara da misali, sun ka ce wa'annan ƙananan hukumomin zabubukan sun zamanto ba gama su ba, wanda a turanci ake cewa inconclusive. To zaɓen da ba kammala a wa'ansu kalilan ƙananan hukumomi ba, yaushe zai shafe duk zabubukan Zamfara har shari'a ta zo ta ce inconclusive? To nan ne an ka samu matsaloli. Amma in an zo na Kano, daga lower tribunal, daga shari'ar ta farko ta kasa, sun ka ce wurin kuriyu ne suke da matsaloli. Da an ka zo kotun ɗaukaka kara, sun ka ce da batun takara. Kowa ya sani a kasan nan da Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, yana jami'an PDP ne, yadda sun ka samu matsaloli na yadda an ka fitar da ɗan takara, yadda wayansu ɓangarorin sun ka ce ba su yadda ba, shi ya kore su a sun ka koma jami'an da ba su san yadda take tafiya ba, wato NNPP. To su kuma babban sakataren su na tsadda 'yan takarar, wanda ake kira National Organizing Secretary, ba su yi aikin su da ya kamata ba. Kuma ita kanta a lokacin ma'aikatan zaɓen ya zo a kukure, wato akwai ɓangaren da ake kira Political Party Monitoring, wanda urumi ne gare su su tabbatar da cewa kahin ma a zo a buga sunayen masu takara sun tantance wanda su ma ba su yi ba, wanda ana zarge-zargen waɗansu lokutan su ma da sanin su, yayin da waɗansu ɓangarorin da ba su gamsu ba sukan kai musu, duk da cewa zargi ne na miya ta yi daɗi. To a wannan ɓangarorin yadda jami'o suke tafiya da al'amuransu na cikin gida su gyara, ita kanta ma'aikatan zaɓe ya kamata a gyara tsarin su, wanda ake kira restructuring of the electoral empire.
Tunan Mamun Sale, kana ganin wannan matsayin, ko da ke akwai hurumi dukkan za su iya zuwa kotun koli, amma akalla kana ganin 'yan ƙasa sun gamsu cewa an yi amfani da dokoki na zaɓe gurin yanke hukuncin da kotuna suka yi?
To ka san 'yan siyasa ba a iya musu. Dole idan yanke hukunci, wani ɓangare ya ce ba a daidai, wani ɓangare ya ce mun yi amanna da wannan sakamako na kotu. Amma abin sha'awa gaba ɗaya a shari'un nan da ake yi, na farko mu ɗauki jihar Kano. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine babban jigo na jam'iyyar NNPP, lokacin da ke ƙoƙarin ya kafa Abba Gida Gida a matsayin ɗan takara, ba a yi la'akari dokokin ƙasa ba, saboda ganin cewa yana da ƙarfi, yana da farin jini, yana ɗaukaka, kawai ya ɗauke shi ya girka shi, ya ce ga wanda nake so. Ya shagala, kuma lauyoyi da suke bayar shawara ba su janyo hankali ce kaga Excellency, akwai wuri kaza, shari'a doka ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza, a yi firamare, a nuna an yi firamare, an zaɓi Abba Gida Gida. Ko da an yi karfa karfa da shi uban gida yake a siyasar Najeriya, kotu ta nuna cewa wannan abin ba shi ke ba mutum mulki ba. Don haka wani shine babban ilimi da 'yan siyasar mu za su koya. Don haka siyasar ubangida, akalla kotu a bana ta nuna cewa ba ta ci. Ko da an zaɓe ka, za a bi sawun shari'a, mai shari'a ta ce wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, watakila ga kada tulun ƙuri'a, amma babu lola ne, babu wata riba, babu wani amfani a ciki, kotu zai rusa zaɓen saboda ba a cikin sharuɗa ba. Kuma bugu da ƙari, akwai gwamnoni wanda ko shakka babu sun cancanci su riƙe kujerar gwamna, amma inda gizo yake saƙa, yawancinsu za ka ga garaje da ganganci ya sa sun fada ta.